Sheikh Ibrahim Khalil ya ba wa Adam A. Zango kyakkyawar shawara. Nasiru Gawuna ya samu babban muƙami a gurin Tinubu. Daga ƙarshen ƙarshe dai, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gwangwaje Nasiru Yusuf Gawuna da muƙami na matsayin shugaban hukumar gudanarwa na Jami'ar Bayero da ke Kano. Nasiru Gawuna dai da shi da mai gidansa wato Abdullahi Umar Ganduje da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu dukkansu 'yan gida ɗaya ne a siyasa, wato 'yan jam'iyyar APC. Kuma Gawunan shine wanda Ganduje ya tsayar da shi a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Kano a zaɓen da ya gabata, wanda Nasiru Gawunan ya gwabza tsakaninsa da Abba Gida Gida, inda shi kuma Abban ya fito ne daga ɓangaren jam'iyyar NNPP ƙarƙashin shi ma jagorancin shugabansa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A zaɓen gwamnoni wanda ya gabata na jihar Kano, a zahiri an gwabza ne tsakanin Nasiru Gawuna da Abba Gida Gida, amma kuma kowa ya san cewa ba Nasiru Gawuna da Abba Gida Gida ba ne suka gwabza. Wannan gwabzawa an yi ta ne tsakanin Kwankwaso da Ganduje, wanda daga ƙarshe Ganduje ya faɗi, Kwankwaso ya yi nasara, wato Nasiru Gawuna ya faɗi, Abba Gida Gida ya yi nasara. To tun bayan da su Ganduje da Gawuna suka faɗi a zaɓen gwamnan da ya gabata a jihar Kano, sai shi Ganduje ya samu babban matsayi daga gurin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda aka ba wa Gandujen muƙamin shugaban jam'iyyar APC na Najeriya baki ɗaya. Tun daga nan kuma jama'a suka fara tunanin cewa ya kamata Bola Ahmed Tinubu ya waiwayi Nasiru Gawuna shi ma ya bashi muƙami. To daga ƙarshen ƙarshe dai Tinubun ya cika wannan al'amari, inda ya ɗauko Gawunan ya bashi muƙami na shugaban duk wata harkar gudanarwa a babbar jami'ar Bayero da ke Kano, wato BUK. Sai dai amma wasu na ganin cewa wannan mukamin da Tinubu ya bawa Gawuna ya yi masa kaɗan a matsayinsa na ɗan takarar gwamna kuma mai tarin mabiya a Kano. A ce an bashi wannan mukami wanda bashi da wani iko ko kataɓus in dai ba a cikin jami'ar Bayero da ke Kano ba, inda wasu ke ganin cewa mukamin da za a bawa Gawuna kamata ya yi a ce ya fi wannan. To wannan kenan. A wani labarin kuma, babban malamin addinin Musulunci a duk faɗin duniya kuma ɗan asalin jihar Kano, wato Sheikh Ibrahim Khalil, ya ba wa Adam A. Zango wata kyakkyawar shawara wadda idan ya ji ya kuma yi aiki da ita za ta yi matuƙar taimaka masa a rayuwa. Idan za ku iya tunawa, a baya kaɗan an yi wata tashin tashina akan Adam A. Zango, wato lokacin da A. Zangon ya fito ya wasu zafafan maganganu akan abokansa da suka ci amanarsa suka yaudare shi, da kuma yaransa da su ma suka ci amanarsa, da kuma matansa waɗanda su ma suka ci amanarsa ta aure. To akan wannan ne dai Sheikh Ibrahim Khalil a wata tattaunawarsa da Premier Radio Kano ya kama sunan Adam A. Zango kai tsaye ya kuma bashi wannan kyakkyawar shawara. Wato Malam Ibrahim Khalil ya nuna cewa kai tsaye zuwa ga Adam A. Zango yake aika wannan saƙo, ba wai zuwa ga wani mutum daban ba.
Sannan kamar inda ka faɗi shi Adam Zango, kaga yana da farin jini irin nasa da karɓuwa da shi da irin su Ali Nuhu, su waye, su wace ce, su waye. Kaga yanzu shi Ali Nuhu kaga gashi ya sami wani matsayi. Kaga shi ma aiki ne a kansa ya kirawo 'yan uwansa gaba ɗaya na Najeriya cewar to mu sa kishin Najeriya a gaba, mu sa al'adunmu na Najeriya na kowace ƙabila, addini na Kiristanci ne da na Musulunci a ba shi muhimmanci ta hanya mai kyau. Sannan kuma a yi ƙoƙarin ga cewar duk wani wanda yake cikin damuwa, misali kamar shi Adam Zango, halin da ya shiga ciki na damuwa da ɓacin rai da abubuwa, yana ganin an ci amanarsa, an masa ba daidai ba, bai kamata ya fito cikin social media ba. Don me? Saboda yanzu shi ya zama wani ce shi figa, ya zama wani babba, ba maganin shekarunsa ake ko kaza, a'a, ya zama wani abu. Don me? Ba zai rasa waɗanda sunan da yawan suke sha'awar kallon fim ɗinsa ba, suke son su gan shi ko suke son sa, ko kila da sun gan shi ma su fito a guje, kuma yana da tasiri a kuma son ga fim ɗinsa. Ashe kenan ko me ya same shi na ɓacin rai ko damuwa, to bai kamata ya kawo shi cikin social media ba. A'a, kamata iya nemi wasu da suke gaba da shi a shekaru, suke da gogewa da ƙwarewa, ga halin da ya samu kansa, ko kuma ya nemi abokansa me abin yi. Sannan ko bayan da za ka samu daraja gari banza, Baka biya farashi ba. Duk wanda ya samu ɗaukaka ko daraja ko martaba sai ya biya farashi. Ba yadda za ka zo ka samu ɗaukaka ka samu daraja ba farashi, ba ta yi ba. Dole ka biya farashin wannan darajar da ka samu ko ɗaukakar da ka samu. Kaga da haka ashe kenan kamata yi kowannensu a samu wannan. An san dukkan wannan wood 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 ɗin akwai rigima. Salman Khan da Shah Rukh Khan, ai kaga mabiyansu muna kallon su a Najeriya, su a junansu ma gwamzawa suke. Wanda ce ai shine kaza, wanda ce shine kaza, wanda yana sukar Salman Khan, wanda sukar Shah Rukh Khan misali. Kaga su alhali ba su ma san su ba, amma tasirin su da haka ashe kenan wajibi ne su fahimci yadda ya kamata su gudanar da al'amura saboda tasirin da suke da shi cikin al'umma. Da haka idan suka fito an san an cuce shi, amma duk mutumin da aka zalunce shi har wasu ma suke ba shi haƙuri, ko har ake cewa shi Ali Nuhun kansa yana kare shi misali, to ai ya nuna cewar ashe kana da wata kima. To bai kamata kuma kana da kima ka ce an bata maka rai sai ka yi fashe ba. A'a, ashe baka isa ba kenan. Ai lokacin da ka isa wani ya zage ka ko ya ci mutuncin ka ko ya maka kaza, ai babba juji ne. Ai ciki ba dan abinci aka yi shi ba, dauɗa gora a ciki yake shinge ta. Lokacin duk da Allah ya baka ɗaukaka, to babbar siffar da ake nema da kai haƙuri da juriya da ɗauke kai, da kuma ka nuna ma baka san me ake ba, kuma zuciyarka ka bata haƙuri cewar wannan shine farashin abin da kika samu, sai ki gode, ka ba kanka haƙuri da wannan. Sannan kuma ka kalli cewar fa akwai masoyanka da yawa waɗanda su in kai wani abin da baka kyauta ba za su ji ba daɗi, don me kai za ka yi? Sannan kuma lalle ne su samar da dattawa. Akwai irin su abin da mai unguwar Mandawari, abin nan Ibrahim Mandawari, kaga shi mai unguwa, kaga su ire-iren su waɗanda suke su manya ne a ciki. To ya kamata a ce akwai wato wani board ko wani kwamiti na dattawa da ya ƙunshi ɓangarorin malamai ne, 'yan siyasa ne, malaman jami'a ne, ɓangaren sociology ne, political science ne, history ne, waye. Ya zamana cewa an samar da wani kwamiti babba da zai zama yana sa ido akan waɗannan masu gudanar da fina-finan nan. Su su samar a junansu, gwamnati kuma censorship board ɗinta su ma su zama cewa sun sa wannan da sun ji an so mu samun baraka tsakanin su, ko mawaƙa ne ko tsakanin 'yan fim, to su kira. Domin duk wani abu na wasa baya rabo da rigima. Kagan ka kalli 'yan boxing, 'yan dambe, 'yan kokawa, 'yan wrestling, 'yan mawaƙa, 'yan fim, ka gane? To duk waɗannan ba sa rabo da rigima. Duk wani abu da ake wani abu na ƙwarewa, shi sa 'yan jarida aka ce kada su yi faɗa da junansu don kada su yi kansu illa. Ba a yi da 'yan jarida su yi faɗa da junansu ba don kada su yi kansu illa. To duk irin waɗannan fannoni ba ka raba rigingimu a ciki da rashin kwanciyar hankali. Kaga wajibi ne akan censorship board da ta fahimci wannan ko ta so jin kishin kishin ta kirawo su, ta kirawo dattawa ko malamai ko kaza, cewa to ya wannan me matsala. Misali kamar Adamu Zango da kai misali da shi, shikenan censorship board da ta ga wani clip sai ta kira shi, su waye suka maka laifin nan kaza kaza kaza, tunda wasu suna baka haƙuri, to ai da farko ma bai kamata ka fito ka nuna gazawarka da rauninka na an maka laifi ba.
Sheikh Ibrahim Khalil ya ce mafi akasari 'yan fim ba su da ƙarfin zuciya da kuma juriya. Wannan ma kuma shine yasa ko da sun yi aure, auren ba inda yake zuwa yake mutuwa, saboda zuciyarsu a wuya take. Ƙiris suke jira a taɓa su, babu zancen haƙuri da kawaici. Shi kuma aure in dai ana so ya ɗore, to dole ne fa sai an yi haƙuri. Ga dai lafazin Malam Ibrahim Khalil akan wannan magana.
An san 'yan fim ba su da ƙarfin zuciya da 'yan mawaƙa koyaushe sukan so su bayyana abin nan ɗinsu. Shi sa ma mafi yawan auratayya da ake a Hollywood ne, a Bollywood ne, a ina ne, auren baya daɗewa saboda tunanin da suke da shi a fim sai su ce za su kawo shi a aure, sai abin ya ƙi yin kyau. To kaga censorship board wajibinta ne idan ta ji irin wannan ta kira mutane.
Ko malamai sun ji wannan su kirawo su, amma su su fara kafa kwamiti na dattawa da zai dinga musu nasiha, da zai dinga nuna musu abin da ya kamata.